ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum.
الحمد لله, muna godiya ga Allah wanda da rahamarsa da falalansa ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka a kuma masallaci ɗaya daga cikin ɗakokan Allah Maɗaukakin Sarki cikin wannan wata kuma wanda yake ɗauke da alkhairai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu daga cikin bayinsa wanda yake ‘yantawa daga barin wuta. Allah ya mana muwafaka ya ɗora mu akan daidai. Idan ban manta ba, yau 26 ne ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, ya daidai da 26 dai ga watan Mai, ai ga watan March 2025 miladiya, haihuwa Annabi Isa alaihi salam in saha. Muna godiya ga Allah, muna roƙon Allah ya ɗora mu akan abin da yake shine daidai.
Amin.
Idan ban manta ba, muna cikin Suratu Nuhin. Mun karanta daga aya ta farko zuwa aya ta 24. Za mu tashi ta 25 ne ko da shida, amma za mu tashi ta 25. Kafin a karanta mana aya ta 25, Allah ta'ala yana faɗa a cikin aya ta 24 cewa wa qad adallu kathiran wa la tazidu zalimina illa dalala. Malamai suka ce wannan addu'an bayan Allah ta'ala ya ce hakika an ɓatar da mutane da yawa dangane da bautata ma wannan gumaka ɗin, yanda aka umarce su da su yi masu bauta. Aka ce Allah ta'ala ya yi ma Annabi Nuhu ne alaihi salam wahayi cewa innahu lan yu'mina min qaumik illa man qad aman. Da Allah ta'ala ya ma Annabi Nuhu wannan wahayin, to ina daga cikin abubuwan da za mu ji nan gaba wanda Annabi Nuhu ya sa ya faɗe su. Sai Allah ta'ala ya ce, Annabi Nuhu ya ce an ɓatar da mutane da yawa, ya Allah kada ka ƙara ma azzalumi komai sai dai ɓata. Wannan bayan Allah ya sanar da shi cewa mutanensa ba za su ba wanda zai ƙara yin imani. To shine Allah ta'ala ya ci gaba da cewa mimma
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Allah ta'ala ce mimma khati'atihim, saboda irin yawan zunubansu. Khati'a nan bayani ya gabata, ma'ana aikin da mutum ya aikata da gangar kuma da nufi shine ake ce ma khati'a. Khata'u shine wanda mutum ya aikata ba tare da niyya ba, kuskure kenan. To saboda yawan zunubansu wanda suke aikatawa da gangar, Allah ta'ala ya ce ugriqu, aka nutsar da su a cikin ruwa, fa udkhilu nar, kuma aka shigar da su cikin wuta, uqibu biha, aka yi musu azaba da wuta, aqibal igraqi tahta ma, bayan an yi nutsar da su a cikin ruwa kuma Allah ya musu azaba da wuta. Ga nutsewa a ruwa kuma Allah ya musu azaba da wuta. Falam yajidu, su mutanen Annabi Nuhu alaihi salamu ba su samu ba, falam yajidu lahum, ba su samu ba a gare su, min dunillahi, wani Allah, ansarin, wani mataimaki wanda zai jibinci al'amarinsa ya ba su kariya, yamna'una anhumul azab, wanda zai kare su daga azaba ba samu ba. Waɗannan bayan Allah ba su samu wanda zai ba su kariya ba cikin sama da ƙasa. Domin mene? Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya kama su da azaba, to don haka ba wanda ya isa ya ba su kariya. Lokacin da aka nutsar da su daga cikin ruwa, ma'ana da Allah ya umarci sama ta sako ruwa, ƙasa ta sako, ma'ana ta maƙar ko'ina a cikin duniyan nan, ruwa ya lulluɓe ko'ina. An ce lokacin da ɗan ɗan Annabi Nuhu alaihi salam Kan'an ya guji babansa, ya ƙi yin imani, lokacin da ruwan ya zo, Annabi Nuhu yana kiransa, yana cewa ya kai ɗan ƙaramin ɗana.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
ونادى نوح ابنه, Annabi Nuhu sai ya kira ɗansa, ya ce ya bunayya. Malamai suka ce ya zo da shi a bisa siga da tasgiri saboda tausaya, ya ce ya kai ɗan ƙaramin ɗana, irkab ma'ana, ka zo ka hau jirgin nan tare da mu, wala takun ma'al kafirina, kar ka zama daga cikin kafirai. A wannan lokacin wa kana fi ma'azilin, ya nisanci Annabi Nuhu. Da haka Annabi Nuhu yana kiransa, yana cewa ya kai ɗan ƙaramin ɗana, ka zo ka hau jirgin nan tare da mu, kar ya kasance daga cikin waɗanda Allah ta'ala zai nutsar. To me ɗan ya ce masa?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Na'am, Allah ta'ala yake ce mana, sai ɗan Kan'ana yake ce ma babansa Annabi Nuhu alaihi salam, dubi annabin Allah manzo yana daga cikin ulul azmi. Yace sa'awi ila jabal, ya ce baba zan je in hau ruwan can dutsen, ya asimuni minal ma'i, in na hau zai tsare ni daga wannan ruwan da kake gani baba. Sai Annabi Nuhu ya ce masa mene?
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Na'am.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Sai Annabi Nuhu ya ce ma ɗansa la asima al-yawma, ya kai ɗana, babu wani wurin tsira min amrillahi game da al'amarin Allah illa man rahima, sai fa wanda Allah ya ji kansa ya hau jirgin nan, shine fa kawai zai tsira. Yana faɗa masa haka, suna wannan maganan, wahala bainahum al-mawj, sai kumfa ya zo ya tsara tsakaninsu, ya sa ya sha maka tsakaninsu, fa kana min al-mughraqina, sai ɗan ɗan Annabi Nuhu ya kasance daga cikin nutsatsu wanda aka hallakar da ruwan tufana. Ɗaya kenan daga cikin bayan Allah wanda Allah ya jarbe shi da ɗa ta ƙadari wanda kuma ya kafirce ma, to amma Allah ya hallakar da shi tare da waɗanda suka kafirta. Annabi Nuhu alaihi salam duk da haka bai haƙura ba, yake cewa ya Ubangiji na, ka yi mana alƙawari.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Ka san ɗa ma'ana shine kaman mene na zuciya. Annabi Nuhu duk da an halakar da shi ɗan, sai wanada Nuhu rabbahu, sai Annabi Nuhu ya kira ubangijinsa, ya ce ya Ubangiji na, lalle ɗana yana daga cikin iyalina, wa inna wa'adaka alhaqqu, ya Allah alƙawarinka kuma gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimin, kai ne fiyayyen masu hukunci. Annabi Nuhu nan yana nuna to ai an masa alƙawari za a tserar da shi da iyalansa. Me Allah ta'ala ya ce masa?
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Innahu amalun.
إنه عمل غير صالح.
Sai Allah ta'ala ya ce ya kai Nuhu, innahu laysa min ahlika, bai daga cikin ahalinka. Me yasa? Innahu amalun ghairu salih, shi aikinsa ba mai kyau ba ne, ya kafirta. Da haka da wannan dalili Allah ta'ala ya halakar da shi. Kenan ba wani wanda ya tsira a ruwan tufana, hatta Nuhu alaihi salam ɗansa ma an halakar da shi. Wasu suna zuwa da hadisin tuni akwai wani ƙaton mutum dogo Shine kawai ruwa bai shanye shi ba, wai ya ɗaga matansa shine saboda tsawon shi. Wannan da hadisin turmi ne, ba wanda ya tsira a duk duniya sai wanda ya hau jirgin Annabi Nuhu. Wai har yana sai ya sa hannu ya kamo kifi, sai ya gasa wa matansa da rana, da zahin rana. Wannan da hadisin turmi ne, ba wanda ya tsira. Shi yasa ma sai wanda ya hau jirgin Annabi Nuhu. Shi yasa ake ce ma Annabi Nuhu shine Abul Bashir Sani, uban mutane na biyu, domin duk mutane da suka yaɗu a duniya bayan Tuhana, to wanda suka hau jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ne. Akwai hadisi ma na Abdullahi dan Abbas wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law rahimallahu ma'ana min qaumi Nuhin ahadan, da Allah zai ji kan wani mutum ɗaya daga cikin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, la rahima imra'atan, da ya ji kan wata mata, lamma ra'atil ma'a hamalat walada, lokacin da ta ga ruwa ya shanye, tun tana ƙasa ruwa ya kama ta, gwiwa ya kama ta, mara ya kama ta, har ya neman ya shanye ta, sai ta ɗauki ɗanta ta je ta hau kan wani ƙaton dutse, ita matan. Falamma balaga halma, lokacin da ruwa ya isar mata, sa'idat bihi mankibaha, tana kan dutsen amma ruwa ya zo ya kama ta, Kwankwaso, ta ga alaman zai shanya ita da ɗan, sai ta ɗaga ɗan sai ta sa shi a kafaɗa. In ji wannan hadisin na Abdullahi ɗan Abbas. Lokacin da ruwan ya kama ta a kafaɗa, ya fara makare ta ita ma, saboda tausayin ɗan, sai ta ɗauki ɗan ta ɗora a kai. Ita ba damu ba ko da ruwan ya shanye ta, ita dai ɗan take ji. Lokacin da ruwa ya shanye ta har kanta, sai ta ɗaga ɗan sama. To amma duk da haka ta tsira da ita da ɗan, sai da ruwa ya shanye su baki ɗaya suka hallaka. Shi yasa hadisin Abdullahi ɗan Abbas yake cewa da Allah zai ji kan wani mutum game da ruwan tufanin, to da wannan matan za a ji kanta. Da menene? Da wannan matan za a ji kanta, amma Allah ta'ala bai ji kanta ba. Allah ta'ala ya gafarta mana. Sai Allah ta'ala ya ce:
وقال نوح رب لا تذر وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Wa qala Nuhun, sai Annabi Nuhu ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, la tazar alal ardi, kar ka bar wani a bayan ƙasa, min alkafirina, daga cikin kafirai, da yaran, ma'ana wanda yake taka ƙasa yana tafiya, ya Allah kar ka bar ko mutum guda. La tatruk minhum ahadan, ya Allah kar ka bar wani mutum ɗaya. Ya zo cewa game da addu'an daga sashin magabata, ba hadisi ba, a ce daga cikin salafus salih sun ce dangane da wannan addu'a da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi, ma'ana to da Allah ta'ala ya so da sai addu'a ne na Allah ya shiryar da su, amma Allah maɗaukakin sarki bai yi nufin ya wannan addu'an ba. Addu'an da aka ruwaito shine warada fi du'a'i ba'd salaf alal a'da, yana daga cikin addu'an da mutum yake yi ga abokan gaba. Walakin zalika ba'da an zahara yaqinan anna ad-da'watu wad-du'at li hidayatihim ghayr mumkin. Amma in masu da'awan sun fahimci cewa mutanen nan ba za su shirya ba, kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salam shi ma Allah ya gaya mai ba sauran wanda zai sake imani, ghair mumkin, kamar yadda ya cikin Imam al-Bukhari, ma'ana addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce Allahumma ahsihim adada, yana ma mushrikai, ya ce waqtulhum badada wala tabqi minhum ahada. Manzo Allah yana yawaita wannan addu'a ga abokan gaba, musamman an je lokacin da za a gwabza yaƙi. Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya ɗora mu akan shiriya. Yana cewa Allahumma ahsihim adadan, ya Allah ka ƙididdige su, ma'ana wajen yawan su, ka kewaye su da mene? Da bala'i kenan.
Wa qatulhum badadan, ya Allah kashe su kisa mai yawa, wala tabqi minhum ahadan, kar ka bar wani mutum ɗaya daga cikin su. Yau kwatankwacin kamar yadda Annabi Nuhu yayi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'a. Shi Annabi Nuhu yana addu'a ne ce, ya Ubangiji na, kar ka bar wani kafiri a bayan ƙasa. Ba tsaya na mama ya ce innaka.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Rabbi gifirli, ya ce ya Allah ka gafarta mani. Innaka in tazarhum, ya Allah in ka bar su, yudillu ibadaka, za su batar da bayanka ya Allah. Wala yalidu, sannan kuma ba za su haifi kowa ba, illa fajiran, face fajiri, kafaran, mai yawan kafirci. Man yafjuru wa yakfur, wanda zai fajirce maka ya kafirce maka. Qala zalika lamma ko lima taqaddama ko min al-iha ilayhi. Annabi Nuhu ya faɗi wannan saboda abin da ya gabata gare shi, Allah ya yi masa wahayi. Me ya wahayin da Allah ya masa? Ka koma cikin suratu Hudin. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Allah ta'ala ya ce wa uhiya ila Nuhin, mun wa wahayi zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam, annahu lan yu'mina min qaumika, aka ce ka sani har abada ba wanda zai sake imani daga cikin mutanenka, illa man qad amana, sai wanda yake dama can yayi imani. Fala tafta kar kai bakin ciki, bima kanu yaf'alu, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Sai Allah ta'ala ya ce masa wasna'il fulka bi a'yunina.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Na'am, duk da magana, amma wasna'il fulka, sai Allah ya ce ma Annabi Nuhu ka kera jirgi bi a'yunina, ma'ana da ikon mu, ma'ana an ce da idanuwanmu, ma'ana da ikon mu, muna jin ka muna ganin ka, wa wahayina, kuma kai wannan jirgi da wahayin mu. Allah ta'ala shi yake aiko mala'ika a gaya ma Annabi Nuhu, ɗauki ƙusa ga inda za ka kafa ta, katako kaza ga inda za ka sa shi. Amma wala tukhatibni, kar ka kuskura kai man magana, fil ladzina zalamu, game da waɗanda suka yi zalunci, innahum mughraquna, lalle su abin nutsarwa ne. Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wannan ne duk da umarnin Allah, bayan Allah ya gaya mashi. Na farko shi yasa ya addu'a, na biyu kuma Allah ya ce kawai ya je, zance ya riga ya gama, amma ka je ka ƙera jirgi. Kaga ba a lokacin aka halakar da su ba, amma an gaya mashi lokacin na zuwa, ya je ya jirgin kawai. Da ya je ya jirgi, an ce an ɗauki dogon lokaci, ba a lokacin aka halakar da su ba. Lokacin da yana jirgin, shikenan manya-manya daga cikinsu da kuma irin ma'ana marasa kunya suna masa izgilanci. Ya kai Nuhu, wa'azin ya gagara, wa'azin ɓaci ne, an koma kafinta ne, haka suke masa izgilanci. Sai Allah ta'ala ya gaya mana bayan nan, sai Annabi Nuhu ya ce innaka in tazarhum, ya Allah in ka basu, yudillu ibadaka, za su batar da bayanka, wala yalidu, ba za su haihi kowa ba, illa fajiran kafara, sai dai fajiri wanda yake kafiri, wanda zai fajirce maka ya kafirce maka. Rabbi gifirli.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Sai Annabi Nuhu ya ce rabbi gifirli, ya Allah ka gafarta mani. Dama duk addu'an da mutum zai fara gabatar da kansa, sannan wane, sannan kuma iyayensa.
Yace ya Allah kai gafara gare ni, wal walidayya, ka gafarta mahaifana, uwa da uba kenan. Wa kana mu'minai, an ce mahaifa Annabi Nuhu alaihi salam mu'minai ne, sun yi imani. Sunan babansa ana ce Lamah, ma'ana ana karanta shi da fata na mimun da lamun, ko kuma a ce lam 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 a ɗauran minjayen. Ibnu Mutawashlih, ma'ana ɗan ɗan Mutawashlih sunan baban shi. Ibn Akhnun, ɗan Akhnun, wa huwa Idris, shine shi ɗa ne wajen Annabi Idris, domin Annabi Idris ya gabaci Annabi Nuhu, domin Annabi Idris shine farkon wanda ya fara rubutu da alƙalami da biro. Wa ummuhu Shamkhi, ma'ana mahaifiyarsa sunanta Shamkhi, biwaznin ma'ana sakara. Da haka binta Anus, ‘yar Anus. Ya ce ya Allah kai gafara gare ni, kai gafara ga mahaifana, uwa da uba kenan. Bayan su, waliman dakhala baiti, ya Allah kai gafara ga duk wanda ya shiga gidana. Wasu malamai suka ce waliman dakhala baiti, ma'ana wanda ya shiga gidana. Wasu malamai suka ce ana ɗaukan fassaran a bisa zahirinta, duk wanda ya shiga gidan Annabi Nuhu yana mai imani. Wani ce a waliman dakhala baiti, waliman dakhala masjidi, duk wanda ya shiga masallaci na. Wasu malamai sun wannan fassaran biyu, amma ba kawai ba, muminan yana mai imani. Walil mu'minina, ya Allah kai gafara ga muminai maza, wal mu'minati, ya Allah kai gafara ga muminai mata, ila yawmil qiyamati kenan. Ashe duk mun shiga addu'a Annabi Nuhu, Allah ta'ala ya sa muna daga cikin su. Yace ya Allah muminai maza da muminai mata. Kuma bayan ya nema ma kansa gafara, ya nema ma iyayensa, sai ya nema ma duk wanda ya shiga gidansa tare da imani gafara, sannan ya nema wa muminai maza da mata gafara har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Wala tazidu zalimina, ya Allah kada ka ƙara ma azzalumai komai illa tabara, face kawai halaka, halakan, face halaka. Fa uhliku ma'ahum sibyanahum, an halakar da manyansu da yaransu, ma'ana litashdidil azab abaihim, saboda tsananin azaban da aka yi ma mahaifansu, iyayensu, wa ummahatihim, da kuma iyayensu mata. Wannan yasa sai da azaban ta shafi ƴaƴansu maza da mata duka, aka hada aka halakar da su. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Kina Annabi Nuhu alaihi salam, kada mu manta, yayi ma iyayensa addu'a. To duk lokacin da mutum zai addu'a, to yana da kyau ya zama abin da ake so, bayan ya gabatar da kansa, to ya gabatar da iyayensa. Duk wanda zai yi addu'a ya manta da mahaifansa, to wannan ba shakka mutum ya ma'ana ya yi asara. Wajibinsa ne in ya roƙa ma kansa gafara, to ya roƙa ma iyayensa, sannan ya roƙa ma ‘'yan uwa muminai baki ɗaya gafara. Da haka duk wanda ya bar yi ma mahaifansa addu'a, to yana cikin kuskure, yana cikin ma'ana laifi babba. In aka ce muminai, ai ma idan ya shiga malamin nasa, ai shi ma mumini ne ko, duk sun shiga ciki. Da haka in ya masu, amma kuma ya iya ya ce to ya Allah kai gafara ga malamanmu, to kaga malaminsa ai ya shiga. To amma kuma aka ce muminai duka sun shiga, da malaman shi da wanda ba malamansa ba, in dai masu imani ne, to sun shiga addu'a. Wa alaikum. Na'am. Na'am. A ya halatta wannan addu'an duka, ya Allah ka gafara gare ni, ka gafara ga iyayena. To amma in ana tare da jama'a ne, shi yasa ko liman ba a so ya riƙa addu'a yana damirin kansa ba, ko wajen sujada Ko wajen tahiya in zai addu'a ne ya jam'i, Rabb alhamdulillah, Allahumma ighfir lana wal walidina, ya Allah kai gafara gare mu, tunda yana tare da jama'a ne, wal walidina, kuma kai gafara ga mahaifanmu, walil mu'minina wal mu'minat, ya Allah kai gafara ga mu'minai maza da mu'minai mata. Kaga ya haɗe. Duk in zai yi sa damirul jam, damiri ne na jam'i ya kamata ya sa a wurin addu'an, ba ya riƙa makansa ba. Da yawa zaka ji wanda suna addu'a, ilma an ce ma wani mamaci ne, sai ka ji yana ta zabga ma kanshi addu'a. To ai bai fa'ida ba. Allahumma ghafirli warhamni wa'fu anni, Allahumma kaza, yana ta ma kanshi, sannan kuma zuwa can sai a toba, saboda rashin sanin meye ma'ana abin da an ce mashi addu'a. Da ya ce Allahumma ghafirhu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi Allahumma, to yana kawo damirin sa, amma ba ya ta kawo damirin yana ma kansa addu'a ba. Kaga yayi ma kanshi addu'a, bai mamaci ba ko bai ma jama'a ba. Allah ta'ala shiryar da mu. Wala tazidu zalimina illa tabara, kar ka ƙara ma azzalimi komai face hallaka. Wannan ita ce ƙarshen suratu Nuh. Bada'at suratu bil inzar, suran ta fara ne da yin gargaɗi da wa'azi. Wa tammat bil halaki, ta cika da bayani game da hallaka, liman lam yu'min billahi, ga wanda duk bai imani da Allah ba. Me ya ƙarshen mutanen annabi Nuhu? Hallaka. Wa yattabi'ur rasula, bai imani da Allah ya bi manzon da Allah ya aiko masa ba, to ƙarshen sa hallaka. Washtamalat alal mulahazat, kuma ta ƙunshi wasu mulahazat, wasu ababen lura, fi da'awati, wajen yanayin da'awa, kiran mutane, wal irshadi, da kuma shiryar da su, ma inadil mad'uwi, tare da kangarewan wanda ake kira, wa takabburhi, da girman kansa, diddu da'i, yana ƙalubalantar mai kiran nasa, almunsif, wanda yake mai adalci, inda yana jawo shi ne ya imani da Allah, ya imani da wannan manzon, sannan ya bautata ma Allah shi kadai, ko ya tsira daga azaban Allah. Ba abin da yake wannan tausayinsa da adalci da yake masa, amma duk da haka kuma ya sa girman kai, ma'ana ya sa inadi ya ƙibinsa. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Ba bayani a taƙaice, wannan ita ce suratul Nuhu. Abubuwan da muka karanta a cikinta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda kan muka kuskure kuma Allah shi ya yi mana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗora mu akan daidai. Tunda da sauran lokaci, za mu shiga sabuwar sura ne, ma'ana suratul Jinni. Suratul Jinni, wannan suran makiya ce, ma'ana ana ambatanta ne da farko da cewa suratul Jinni, saboda mene? Listimaliha ala zikr ahwalihim wa aqwalihim, domin ta ƙunshi ambatan halayen aljanu da kuma maganganun su su aljanun, shi yasa ake kiranta suratul Jinni. Wa alaqatihim bil insi, da kuma alaƙansu da ɗan adam, wa ramihim bishuhub, da yadda Allah yake jifan su da yulaye na wuta wanda zai fita daga cikin tauraro ya je ya same su, wasu ya kakkarya su, wasu ya karkashe su, wasu ya ji masu. Listiraqihim sam, dan yadda suke ƙoƙarin satan ji. Ila ghairi zalika, zuwa wannan, min hadisil jinn al ajib, game da magana da aka yi game da anna aljanu wanda yake zance mai ban mamaki. Domin Allah ta'ala yana cewa: qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Wannan dalili na ɗaya kenan da yasa ake kiranta suratul Jinni. Dalili na biyu, ambatanta ya zo cikin masahib, ma'ana cikin littattafai, kama kutibat fi kutubi tafsir, kamar yadda an rubuta cikin littattafan tafsir da sunanta da wannan sunan. Wa kazalika fi kalami Ibn Abbas, haka nan ma a zancen Abdullahi dan Abbas, wa Ibn Jubair, da Abdullahi dan Jubair, kala, sun ce nazalat suratul Jinni bi Makka. Su ma sun ambata cewa suratul Jinni ta sauka a Makka. In ka duba cikin Durrul Mansur.
Shi ma ya faɗi wannan maganan. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Kuma wannan suran makiya ce, tana da ayoyi 28. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da take karantarwa, bayanu halid da'i, bayanin halin mai da'awa, mai kira ilallahi, zuwa ga Allah. Duk wanda yake so ya kira mutane zuwa ga Allah, to wannan suran tana bayanin halin mai kira zuwa ga Allah. Wal mad'uwina, da kuma irin yanayi na hali waɗanda ake kiransu. Wa ma yajibu an yuhafiza alaihi da'i, da abin da mai da'awa ya kamata ya kiyaye min al'adabi, akwai ladubba, baina huwa baina rabbihi ali, tsakaninsa da ubangijinsa maɗaukaki. Ba zam yana faɗan abu, yana kiran mutane, amma baya aikatawa ba. Wa baina huwa bainal mad'uwin, akwai adabu wanda ya kamata ya kiyaye tsakanin shi da wanda yake kira, waɗanda yake kira. Domin Allah ya gaya mana mene? Udu ila
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ta'ala ya ce udu ila sabili rabbika, kai kira ya zuwa hanyar Ubangijinka, bil hikmati, da hikima, wa mau'izatul hasana, ko mau'izati ne, wa mau'izatil hasana, da kuma wa'azi mai kyau. Kar ka je daga zuwa ka samu mutane kana ku fa kafirai ne, ku ba ku da ganewa, ko wasu daƙiƙai ne. A to ka ce ba za a saurare ka ba. Wajadilhum billati hiya ahsan, kai jayayya da su da abin da yake shine mafi kyawu. Inna rabbaka huwa alam biman dalla an sabili, Ubangijinka shine mafi sani game da wanda ya bace daga hanyarsa. Wa huwa alamu bil muhtadin, shine kuma mafi sani ga waɗanda suke shiryayyu. Da haka in za ka kira mutane, ka kira su ta hanyar hikima, ba wai kawai ka je kana so ko da arziki ko da tsiya, dole sai sun fahimce ka, dole kuma sai sun amsa kiran da kake yi ba. Shi yasa malaman da'awa, domin akwai ma'ana darasi kawai na musamman na da'awa, na daga cikin abin da suke faɗa suke ƙara wa mutane hikima. Ma'ana idan mai da'awa ya je ya samu mutane, misali ƙila suna bautan ɗan maraƙi, ko suna bautan wata ƙatuwar saniya, ko suna bautan wani gunki. To idan gunki ne, ka goge shi, ka tsaftace masu, in kana so ka samu hanya har da za ka samu bakin magana su saurare ka. Idan kuma suna bautata ma ɗan maraƙi ne, kawo jama'a mu za su samiri, ya ce fa iza ra'aytum za'aytum abina fa iza ra'aita alqawma ya'buduna al-ijla, ya ce fa hushhu. Idan kaga mutane na son bautata ma ɗan maraƙi, to sai ka je ka samu laujanka da kyau, sai ka wo mashi ciyawa, ka wo mai abinci wanda kai ma ka je ka zuba mashi, su ga kana kula da shi, sai kai a wannan shi ma namu ne, Allah mu yake ma wannan hidima. To kaga idan ka nemi kai musu magana, za su saurare ka, tunda sun ɗauka ma'ana kai ma ka miƙa wuya, kuma abin nan da suke ma'ana shi kake yi. To shine za ka samu bakin da za ka yi masu magana. Me yasa haka? In ka duba duk kafircin Fir'auna da kangarewansa, lokacin da Allah ta'ala ya aiki Annabi Musa alaihi salam tare da ɗan uwansa Haruna zuwa ga Fir'auna, me ya ce? Izhaba
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ta'ala ya ce da Annabi Musa da Haruna su biyu ne, ya ce izhaba ila fir'aun, ko biyun nan ku tafi zuwa ga Fir'auna, innahu daga. Ga Fir'auna can ya yi ɗagawa, ya wuce gona da iri, domin ya ce shi Allah ne, ya ce ana rabbukum al'ala. Amma fa in kun je, fa qula lahu qawlan layyinan, ku gaya mashi magana mai daɗi mai taushi, ba ku ce kai Fir'auna kafiri, A to ba haka ba, muna kiran ka zuwa a matsayinka na kafiri, a ku faɗa mai magana mai daɗi, la'allahu ya tazakkaru, ko ya yi tunani, au ya sha, ko kuma ya ji tsoron Allah, ko ya ji tsoron Allah. Ka kenan a ladabi akwai wanda ya kamata mai da'awa tsakanin shi da wanda yake kira, ya zama wajibi ya kiyaye wannan. Ibtada'at suratul karima bil iktibar an istima'i fariqin min al-jinn lil qur'an. Sai fa suran ta fara da bayani game da yadda wasu ɓangare na aljanu suke ƙoƙarin saurare game da alƙur'ani, wa ta'assurihim bihi, bayan sun saurari ƙur'anin kuma ƙur'anin ya tasiri a gare su, bima fihi, saboda abin da ke cikin alƙur'anin, min raw'atil bayan, na bayani wanda yake mai ban sha'awa, mai ƙawatarwa, hatta amanu, hatta nan take ma waɗannan aljanu suka yi imani, wa du'u qaumahum ila imani, sai suka koma zuwa ga mutanensu, suka shiga kiransu zuwa ga imani. Za mu ji ta wani hanya suka shiga kiransu. Sannan suran za ta bayanin ma'ana game da zance yadda suka girmama Allah kuma suka tsarkake Allah jalla wa'ala bi ifradihim lahu, suka kaɗe ta Allah su aljannin, bil ibadati, da bauta, wa tasfihihim liman ja'ala lillahi waladan, suka kuma wawantar da duk wanda ya sa ma Allah da. Wa Aqaba zalika bi ikhbari an muhawalatil jin, sai aka bi baya da yadda aljanu suke ƙoƙari, wastiraqi sam'i min sama, da ƙoƙarin satoji daga sama, wa man'ihim minhu li ihatati sama'i bil harsi bi harsil mala'iki. Sai Allah ta'ala ya sanya mala'iku wanda yake masu tsaron sama. Sannan kuma wa ihraqihim bi shahub, aka sa kuma yulaye na taurari suna ƙona su. Wannan kuma ya faru ne bayan Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka sai aka shafe aljanu, aka sha maki aljanu daga hawa sama su jibo abin da suke jiwowa. Za mu ji a cikin suran da hakan ya faru yaya suka yi. Sannan suran ta yi magana an inqisamil jinni ila mina fariqaini, aljanu sun kasu kaso biyu, akwai muminai daga cikin aljanu, akwai kafirai. Shi yasa in aka yi rashin sa'a wata matsala ya haɗa ka da kafiran aljanu, shi yasa haka suna cutar da mutane. Kaga wani daruran shi ma'ana sai ya firgita ka, to ya haɗu da aljani, ma'ana baƙin aljani wanda yake kafiri kuma. Wa ma'ali kulli fariqain, da makoman kowane ɗaya daga cikin su, mu'minan aljani makoman su aljanna, haka nan kafiran aljanu makoman su wuta. Da kuma yadda Allah ya siffanta mana a cikin sura taruwansu suka kewaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka ji shi yana karanta alkur'ani. Sannan aka umarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bi an yu'lina istislamihim, da yi bayyana cewa miƙa wuyan aljanu, wa khudu'ihi lillah, da kuma kaskantar da kansa ga Allah, wa an yufridahu, ya kadaitar da Allah jalla wa ala, bil ikhlas, da tsarkake shi da ibada. Daga ƙarshe suran za ta yi mana bayani iktisasihi ta'ala bil ma'rifa bi ma'rifati ilmi al-ghaib, Allah shi kaɗai yake bantu da sanin gaibi, wa ihatatihi bi ilmi jami'i ma fil kainat, kuma Allah shi ya kaɗaitu ma'ana da kewaye dukkan wani abin da yake kasantacce ne, wannan abin samamme a sama yake ko ƙasa, ko ina yake, Allah ya kewaye iliminsa da wannan abin. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Sai Allah ta'ala ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
yahdi Na'am, to an ce wannan sura musamman Ayan ta farko, ko da yake mafiya yawan ayoyi sun magana ne akan su waɗannan aljanun dai. An ce dalilin saukanta, ma'ana ita wannan suran ma kacokan ɗinta, kamar yadda akwai Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi, Imamu Turmuzi shi ma ya ruwaito hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba ya yi karatu ne don yana tunanin aljanu na jinsa ba, kuma bai ga aljanu ba. A yadda abin ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama akwai wata kasuwa wanda ake ce mata Suqu Ukaza. Wannan kasuwan ana cinta shekara-shekara ne, ita kasuwan. To bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lokacin cin kasuwan yayi, sai ya tafi za su je wannan kasuwan da shi da wasu daga cikin sahabbansa zuwa wannan kasuwan. A wannan lokacin kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mala'iku masu tsaron sama, domin bayan aiko Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Ana aiko manzon Allah, to sai aka sa mala'iku ta sasannin sama masu tsaron sama, bayan su kuma aka ƙara da taurari, wanda yan aljanu sun nemi su hau sama za su jefo wuta, su je su karkashe wasu aljanun, su kakkarye wasu, wasu ja jiki wanda aka ji masu, wasu shiga tsohuwar rijiya ko kuma wani ramuka. Shi yasa ma fuqaha suka ce bai halatta ka je ka ga rami ka ce za ka zukana kai fitsari a ciki, ko kuma kai ba haya a cikin rami, domin in kai rashin sa'a irin wannan aljanun kafirai wanda aka kakkarye wasu, aka kashe wasu, wasu aka je masu, kai kuskura kai ma'ana musu fitsari, to shine suke samun mutum da wani mummuna abu su cutar da ɗan adam. To don haka a wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi wancan kasuwa tare da wasu daga cikin sahabbai. Shikenan suna cikin tafiya, to tafiya ne wanda tsakanin Ta'ifa ne da Makka wannan kasuwan, ko a wurin da dare ya masu suka kwana suka yi masauki. Lokacin da sallar asubahi ya zo, sai suka tashi suna sallar asubahi. To su waɗannan aljanu dama tun da suka ji in sun hau sama sai a jefo su, kuma ga matsara, sai suka yi shawara su kai babu shakka akwai abin da ya faru dai a cikin duniyar nan. Don haka ya kamata tunda Allah ya hore masu tafiya da tashi su shi aljani, sai suka ce kai abin da ya kamata mu raba kawunanmu, wasu gabas, wasu kudu, wasu yamma, mu bincika a duniyar nan me ya faru, mu ga kuma mu ba mu gane ba ne. Shine suka raba kansu. To waɗanda aka turo ɓangaren ma'ana Tihama, ɓangaren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai aka turo wasu mutane da ake ce masu, ko wasu aljanu da ake ce masu jinnun nasibina. Su ne waɗannan suka tinkaro nan ɓarayin, suna zuwa sai suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suna sallar asubahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce yana karanta suratul Rahman, Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Wata ruwa an ce yana karanta suratul Najmi, wasu ma wata ruwa an faɗi wata sura ma wanda ba wannan ba. To shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana a nan. Lokacin da suka zo sai mene? In mun koma can cikin suratul Ahqaf, Allah ta'ala yana cewa iz sarrafna
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Qalu ya qaumana.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي.
يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
To a can cikin suratul Ahqaf shine Allah ta'ala yake gaya mana, wa is sarafna ilayka nafaran min aljinni, ka tuna yayin da muka juyo da wasu ɓangare na aljannu, ma'ana ilaika zuwa gare ka ya Rasulullah, yastami'una alqur'ana, lokacin da suka zo sai suna ce ma ƴan uwansu ansitu, ku saurara. Suka saurara, suna sauraron manzon Allah yana karatun sallar asubahi, shine yastami'una alquran. Falamma hadaru, lokacin da suka ƙara matso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu ansitu, sai suna ce ma junansu ku saurara, ku yi shiru. Suka zo ko suka saurara, suna sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatun salatu subhi. Shi manzon Allah bai san da su ba, kuma bai gansu ba. Bayan sai da manzon Allah ya gama sarai, falamma qudiya, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara sallah, bayan sun gama jin alqur'ani din, wallau ila qaumihim, nan take suka ji alqur'anin suka yi imani. Wallau ila qaumihim, sai suka juya ga mutanensu, munzirina, suna masu gargaɗi. Suka shiga wa mutanensu wa'azi nan take. Kalu, sai suka ce, ya qaumana, ya ku mutanenmu, inna sami'na kitaban, lalle mu mun ji wani littafi, unzila min ba'di Musa, wanda aka saukar da shi bayan Annabi Musa alaihi salam, musaddiqan lima baina yadayhi, yana gazgata littattafan da suka gabace shi. Ya menene lima baina yadayhi? Yahdi ila alhaqi, littafin yana shiryatarwa zuwa ga gaskiya. Bayan nan wa ila tariqin mustaqim, yana shiryatarwa zuwa hanya madaidaiciya. Wannan abin da suka faɗa kenan aljanun, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana a cikin suratul, ma'ana suratul Ahqaf. Wannan ya nuna mana aljannun nan sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka faɗa a cikin wannan suratul jinni. Da haka aljannun nan da suka ce su raba kansu, sai suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin, a wannan wurin. Da suka ji me suka ce? Ga abin da suka faɗa. Kuma an ce wannan ya faru ne a wani wuri da ake cewa Batnin Nakhli, wani wuri ne manzon Allah yana sallah kamar yadda bayani ya gabata, salatul fajr. Lokacin da suka ji alqur'ani, suka ji nan take suka koma kuma suna mutanen su wa'azi. Suka ce, kai, babu shakkan wannan abin shi yasa aka sanya shamaki tsakaninmu da sama, ya zan ba mu hawa sama mu ji maganan da muke ji, ga mala'iku nan matsara, sannan kuma aka sa mana tauraro, ma'ana yana jifan mu da wuta. Daga nan ne suka koma suka ci gaba da wannan wa'azin, suna kiran mutanensu. Shine Allah ta'ala yake gaya mana a nan, ƙul, ka ce da su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, uhiya ilayya, an wahayi zuwa gare ni. Ma'ana duk da cewa malamai ma'ana sun yi ƙara ma juna sani, da aka ce ƙul ya Muhammad linnasi, ya kai Muhammad ka gaya wa mutane, liya'lamu annaka mab'usun ila jinni, dan su mutane su fahimci Allah ya aiko ka ne zuwa ga aljanu kal insu, kamar yadda aiko ka zuwa ga mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne na aljan da mutum duka. Wa innal jinna ma ikhtilafi jinsihim, su aljanu tare da cewa jinsin su ya sha bamban kamar yadda mutane suke ne. Lamma sami'ul qur'ana, lokacin da suka ji alqur'ani, wa arifu ijazihi, suka fahimci mu'jiza na alqur'ani, amanu bihi, nan take suka yi imani da alqur'ani. To amma dan adam fa, ka ce da su uhiya ilayya, an wahayi zuwa gare ni, annahu, yadda al'amari yake, istama'a nafarun minal jinni, wasu ɓangare daga cikin aljanu sun ji karatuna, waɗanda ake ce masu jinnun nasibina. Jinnun nasibina ainihin su wasu aljanu ne a ƙasan Yaman. To su ne waɗannan jinnun nasibina. Inda suka sami manzon Allah shine Batnun Nakhli, kuma wani wuri ne tsakanin Makka da Ɗa'ifa. Su ne wanda Allah ta'ala Ya ambata musu a wancan ayan, ya ambata a wancan ayan na suratul Ahqaf, wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni faqalu, sai suka ce liqaumihim lamma raja'u ilaihim, lokacin da suka koma zuwa ga mutanensu, inna sami'na qur'anan ajaba, lalle mun ji wani abin karantawa mai ban mamaki, ya ta'ajjabu minhu, wanda yake akwai abin ban mamaki, fi fasahatihi, wajen fasahar littafin, wa gazarati ma'anihi, da yawan ma'anoninsa. Suka ce wa gairi da ma wani wannan, za haka mun ji wani abin karantawa mai ban mamaki. Ya hadi ilal rushdi, can kaga an ce na suratul Ahqaf an ce ya hadi ilal haqqi ne ko wa ila tariqin mustaqim, kuma nan aka ce ya hadi ilal rushdi, yana shiryatarwa ya zuwa ga shiriya, al-imanu was sawab. Abinda ake nufi a nan, yana shiryatarwa zuwa ga imani da kuma abin da yake daidai. Nan take aljanu suka ce fa amanna bihi, mu kan mun yi imani da shi, walan nushrika bi rabbina ahadan, ba za mu sake haɗa Ubangijinmu da wani ba, ba za mu sake yin shirka da Ubangijinmu ba. Su ma sun guje ma shirka, jinnin nasibina da jinsu game da Alƙur'ani. Nan take suka yi imani, suka ce sun imani da Allah, suka kuma ce ba za su sake shirka da Ubangijinsu ba. Don haka daga cikin magabata akwai wanda ma'ana ya ji an ce yana gida, kamar yadda yake cewa yana jin aljanu suna rera wani waƙa a lokacin bayan sun ji mutumin ana ce Ahmadu al-Dimashqi ne, Allah ya ji kansa, ya ce sami'tu ba'dul jin, na ji sashin wasu aljanu, ma'ana wa ana fi manzilin li, ina cikin gidana a lokacin, billaili da dare, ina jin su yanshiduna, suna rera waƙa, suna cewa qulubun barahal hubbi hatta ta'allaqat mazhabaha fi kulli gharbin wa mashriqi. Suna rera waƙa, ya ce tahimu bi hubbillahi wallahu rabbuha mu'allaqatin billahi dunal khalaiqi. Yadda an batu baitutukan, ya ce yana jin suna rera waƙan, ya ce qulubun, suna cewa zukata ne, barahal hubbi hatta ta'allaqat, ma'ana ta sanya soyayyanta har yayin da ma'ana ta rataya ga mazhabaha, ma'ana matafiyanta, fi kulli garbin wa shariki, gabas da yamma, domin ban manta ba sun raba kawunansu. Yace tahimu, tana ta ɗimuwa, bi hubbillahi, da son Allah, wallahu rabbaha, Allah ne ubangijinta, mu'allaqatun billahi, tana mai ratayewa ga Allah, dunal khalaiqi, ma'ana ba ta rataye da wani abin halitta ba. Yace yana jin aljanu suna rera wannan waƙan. Sai Allah ta'ala ya ce, aljanu suka ci gaba cewa wa annahu
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, yadda al'amari yake, annahu damiru sha'an, yadda al'amari yake, ta'ala jaddu rabbina, Ubangijinmu ya ɗaukaka, tanazzaha jalalu, girmansa ya tsarkaka, wa azmatihi amma nusiba ilaihi, game da abin da suke jinginawa zuwa gare shi. Mattakasa sahibatan, Allah bai riƙi mata ba, wala waladan, Allah ba yi da ɗa. Ashe da wanda suka ce Allah yana da mata ko yana da ɗa, to sun kauce ma hanya. Ko kuma suka ce mene? Domin Allah ta'ala ce kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, mattakaza sahibatan wala walad. Allah bai riki mata, bai riki kuma ɗa ba. Waɗanda suka ce Allah yana da ɗa kamar Yahudawa suka ce wa qalatul yahudu Uzair ibn Allah, Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne. To wani wurin Allah ya ce laqad kafara allazina qalu
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
To ya ma isa, Nasara suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne.
To Allah ta'ala ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Hakika waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne sun kafirta, ko kuma suka ce shi Allah ne su ma sun kafirta, domin mattakaza sahibatan wala waladan. Wa annahu kana
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Wa annahu kana, yadda al'amarin yake ya kasance, ya ƙulu safihuna, wawayenmu daga ciki suna faɗa, jahiluna, jahilanmu suna faɗa, alallahi, ga Allah, shatatan, ma'ana guluwan fil kazibi, wuce gona da iri wajen ƙarya, fi wasfihi bi sahibatin wal waladi, yadda suke siffanta Allah da mata, yana da mata, yana da ɗa. To wannan wuce gona da iri ne wajen ƙarya. Wa anna zananna.
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Wa anna zananna, lalle mu mun tabbatar, nan ba na zato ba ne, ana karanta mukhaffafatun. Wa anna zananna, ba bina bitashdid ba, wa anna zananna bitashdid, lalle mu mun tabbatar, allan taqula al-ins wal jinnu ala Allah kaziban. Wasu malamai suna cewa ai mu mun yi zaton cewa har abada ɗan adam da aljan ba za su faɗi ƙarya ba su jingina ga Allah, bi wasfihi bi zalika, wasu ce Allah yana da ɗa, hatta ta bayyana kazibahum, har ƙaryansu ta bayyana, bi zalika, daga wannan, da irin wannan magana da suke faɗa. Ai mun yi zaton ɗan adam da aljan ba za su faɗi ƙarya ga Allah ba, ba za su faɗi ƙarya ga Allah, mun yi zaton haka. To amma kuma ina, sai aka samu wasu daga cikin ‘yan adam ɗin sun riƙi cewa Allah yana da ɗa, wasu na cewa Allah yana da mata, wasu daga cikin ɗan adam, haka nan ma wasu daga cikin aljanun suna ambatan haka. Ba ma su ba, Allah ta'ala ya ce wa annahu kana rijal.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Allah ta'ala ya ce wa annahu kana, yadda al'amarin yake ya kasance, rijalun min al-insi, akwai wasu mazaje daga cikin mutane, ya'uzuna, suna neman tsari, bi rijalin min al-jinni, da wasu mazaje daga cikin aljanu, hina yanziluna fi safarihim, lokacin da suka sauka a wani wuri suna halin tafiya, bi makhufin, suna jin tsoron wurin, muna so mu sauka nan amma muna ganin kamar wurin nan akwai mutanen ɓoye. To me ya kamata su yi? Su yi isti'aza, su nemi tsarin Allah, su karanta wasu azkar. To ba haka suke yi ba. Fa yaqulu, sai suna kullu rajulin, sai kowane mutum daga cikin sai ga abin da suke karantawa, sai ce a'udhu bi sayyidi hadzal makani min sharri sufaha'i, ina neman tsari da shugaban wannan wurin daga wawayensa, ma'ana talakawan shi, aljanu kenan. To suna neman tsari da wa? Da aljani kenan. To yin haka haramun ne. To akwai masu irin wannan daban-daban, su ba irin haka suke ba, musamman irin na wannan zamanin. A'a, za a ce ne aljani yana son sai ka yi mashi kaza, ko sai an sai mashi ɗan baƙin bunsuru, ko sai an sai masa kaza mara gashin wuya, ko sai an sai masa baƙa-baƙa, ko sai an sai masa wani iri dai wanda yake so a saya a kai masa, ko ya ce yana so a kai mai turmin zani da turare a wata mararraba a je a sa. Su waɗannan aljannun su za su zo su kwashe. Bokayen haka suke cewa, sai su sammako su su je su kwashe in sun faɗi mararraban. Abin da ya sa wannan ina da tabbas ne, an taɓa yin haka can in ka nufi hayin malam wajen ya doshi katanga asibiti, lokacin shekarun da ɗan dama, wani boka ya ɗan zauna a nan shika kuma sai ya koma can hayin gada wajenmu ya zauna.
Aka samu wani dattijo, shi ma Allah ji kanshi ne, ba za a ce komai ba, ya sauke shi, yana ta ta'asansa. Sai ya ce ma wasu suka je wajen su turmin zane biyu, lokacin zanin bai tsada, irin wax ƙanƙararru da turare, ya ce su kai wani mararraba can in ka tunkari katanga ɗin cikin asibiti, je su zuba a wurin da turamen zanin da turaren. Suka je suka zuba. Mu kuma lokacin mun sammako za mu je gona, muna ganin shi muka ce kaga irin wawayen nan, muka tattara shi muka kwashe, muka kwaso su. Turare guda biyu ƙanƙararru da turare masu tsananin ƙanshi. Yawa shi kuma ya bi baya, mun riga mun shi mun kwashe. Shi kuma ya zo fa ba abu, to sai ya dawo gida nan, sai ya ce ai to a faɗa a nan garin, in akwai wanda ya je ya ga wannan tun da wuri yana mai kashedi tun kafin aljanu ya sa fatalwa ta kama shi, ya dawo ya je ya mayar da abin nan in ya san ya ɗauka. A lokacin ma dai mun samu muna karatu haka da asuba, kuma lokacin ma menene dai da loudspeaker, inda shekarun da ya da ɗan dama. Muka ce to in ya isa ya aiko fatalwan ta karɓa. To har yau dai bai aiko su ba, ya gama dukkan barazanansa, wallahi har yanzu bai ba komai, bai kuma iya aiko ko dama wani mashayi ne ya zo na alai shi kuma ya koma can. Wani mashayi ne da kaga bakin shi kaga na mashayi, to amma kuma boka ne, mutane sai tururuwa har daga nan shi za ga ana fita ana zuwa wurin shi, bayan ya zauna nan kuma ya koma can. Allah ya tsare mu. Sai ga mutum kana jin tsoron abin da ba haka ba ne, ba ma shi din, amma kai ta zama a firgice kana jin tsoron abin da ba shi. To haka waɗansu suke yi in sun je sun sauka a wurin. A lokacin Larabawa maimakon su ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, su nemi tsarin Allah game da dukkan wani shaitan, sai su ce a'udhu bi sayyidi hadzal makan min sufaha'i, muna neman shugaban wannan wuri ya ba mu kariya game da wawayen shi. Ka sun nemi tsarin wane? Tsarin aljani. Irin wannan ya zo cikin tafsiri na Fathul Qadir na Imamu Shaukani, ya kawo wannan magana. Qala Hasan, Imamu Hasan ya ce wa Ibn Zaid da wasu su ma sun kawo wannan magana. Kana al-arabu idza nazala rajulun biwadin, su Laraba sun kasance in mutum ya sauka a wani wuri daga cikin wurare, ya ambaci wadi ne ko wani kwari, ana nufin wani wuri daga cikin wurare. Qala a'udhu bi sayyidi hadha wadi, sai ce ina neman tsari da shugaban wannan kwarin, min sharri sufaha'i qaumihi, daga sharrin wawayen mutanensa. Fa yabitu fi jiwarihi, sai ya kwana yana jin ya kwana a bisa ba da kariyan wannan shugaban wurin, hatta ya zuwa har ya wayi gari, shi na jin shugaban wannan wurin shi ya kare shi ba Allah ba. Fa nazalat hazihi al-aya, sai wannan ayan ta sauko. Imam Muqatil ya ce kana awwalu man ta'awwaza bil jinni qaumun min ahli al-Yaman, mutanen da suka fara neman tsari da aljanu, ma'ana su nemi aljanu su ba su kariya, to wasu mutane daga cikin ƙasan Yaman. Summa min Bani Hanifa, sannan ƙabilan Banu Hanif. Summa fashaka zalika fil arab, summa fasha zalika fil arab, sannan sai wannan yawa cikin Larabawa, su ma suka ci gaba da neman tsari da shugabannin aljanu duk inda suka sauka. Falamma ja al-islam, lokacin da musulunci ya zo, azau billahi, sai suka shiga neman tsari da Allah, wa tarakuhum, suka bar neman tsari da aljanu. Allah ta'ala ya shirye da mu. In mutum ya zama ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya nemi tsarin Allah, ya Allah ina neman ka tsare ni daga shaidanu wanda suke abin jehewa daga rahamarka. Lokaci ya yi nisa ma, har da minti 5 za mu kwana a nan. Sannan kuma kamar yadda yanzu aka ƙara tuna min, dama 20 da nawa suka ce? 26, to ma ga sai dai 27 kenan ko gobe, a gobe Alhamis insha Allah za mu rufe wannan karatu da muke, in Allah ya sa muna da rai, Allah ta'ala ya sa muna rayan.
Abubuwan da muka faɗa daidai ya ba mu lada, wanda muka kuskure ya gafarta mana. Kamar yadda nake faɗa, in dai ba na manta ba, ko ƙarin bayani, ko an ji wani abu wanda na faɗa ƙila akwai kuskure, ko kuma wani tambaya, idan an ji wannan addini na Allah ne, ba nawa ba ne, ba naka ba. Abinda muke fata Allah ya ganar da mu addini, ya ɗora mu akan daidai. Allah ta'ala ya mana muwafaka baki ɗaya. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.